To sannan mala yake cewa wal itqi, haka yanta namiji, yanta mace yana da rabin ladar yanta namiji. Sannan wal aqiqa, haka aqiqa wadda ita muke kan tattauna maganar ta ma yanzu. Mala yake cewa kama rawat Tirmidhi, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya fitar wa sahahu min hadisi Umama, ya kuma inganta shi daga hadisin Umama, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: Ayyu mamri'in muslimin a'taka muslima, duk wani mutum musulmi, babu wani mutum musulmi da zai yanta wani mutum musulmi, kana fikakahu minan nar, face sai ya zama fansa ce a gare shi daga shiga wuta. Ai kaga wannan mutumin da ya yanta, duk gaban da mutumin ke da shi, shi ma yana da shi. To kowace gaba ta mutumin ta fanshi gabar shi wanda ya yanta. Su da mutumin ya yantu daga wuta, ya kuɓuta daga shiga wuta. Yujzi'u, akwai inda ya rubuta, akwai inda ya riƙa sa yujzi, wani ma bugun yujza, amma dai wannan kusan shi na gani a littafin hadisin. Yujzi'u kullu udwin minhu udwan minhu, kowace gaba daga jikin wanda aka yantan za ta isar ma gaba daga jikin wanda ya yantan. Wa ayyu mamri'in muslimin a'taqa imra'ataini muslimataini, duk wani mutum musulmi da ya yanta mata biyu musulmi, kana tafi kakahu minan nari, wannan mata biyu da ya yanta sun zama fansa ko kuɓutar shi daga wuta, sun cece shi, sun kare shi daga shiga wuta. Yujzi'u kullu udwin minhuma udwan minhu, ko waɗanne gabbai na matan nan biyu za su isar ma kowace gaba ta wannan mutumin. Kaga yanzu ƙarara da mutum zai yanta mace ɗaya ya samu rabin yanci daga shiga wuta kenan, akwai saura. Kaga dai namiji dai ya ɗara mace. Wannan hadisi ne da al-Imam at-Tirmidhi din ya fitar da shi. Sai kuma yake cewa ayyuma rajulin a'taqa rajulan muslima, a wata riwayar kenan, duk wani namiji da ya yanta namiji musulmi, kana fikakahu minan nar, ya zama fansa a gare shi ko kuɓuta a gare shi daga shiga wuta. Fikak ne, akwai wanda aka rubuta sanya fakak, amma dai fikak ne. Yujzi'u bi kulli udwin min a'dha'ihi udwan min a'dha'ihi, ko yujzi nan ne yujzi din, yujzi bi kulli udwin min a'dha'ihi, ya isar mashi da kowace gaba daga gaban shi, udwan min a'dha'ihi, kowace gaba daga jikin shi kenan, kowace gaba daga jikin wanda aka yanta ta isar ma ko gaba tsararta daga jikin wanda ya yanta. Wa ayyu mamra'atin muslimatin atakat imra'atan muslima, duk wata mace musulma da ta yanta wata mace musulma, kanat fikakaha minan nari, ta zamar mata kariya daga shiga wuta, ta fanso ta daga shiga wuta. Yujzi bi kulli udwin min a'dha'iha udwan min a'dha'iha, kowace gaba daga jikin wacce aka yantar ta isar ma ‘yar uwarta ko tsararta daga jikin wacce ta yantar. Wani ya ce rawahu Abu Daud fi Sunan, al-Imam Abu Daud ya fitar da shi a cikin As-Sunan, haka Ibnu Majah ya fitar da shi a cikin Al-Itqu, haka al-Imam al-Baihaqi ma ya fitar da shi, haka Abu Daud da Daud at-Tayalisi shi ma ya fitar da shi, haka al-Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mu'jamul Kabir, Malam Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a juz'in shi na 10 shafi 150 147 ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Ahmad ibn Hanbal a cikin Al-Musnad ma ya fitar da shi, kuma hadisi ne ingantacce. Malai ce fajaratul mufadalatu fil haqiqati hadha al majara, sai ya zama na hakika ita ma ta gudana a wannan magudana na cewa namiji yana da fifiko akan mace. Law lam yakun fiha sunnatun, ko ma da a ce ba mu da wata sunna da aka ruwaito, ko da a ce kwata-kwata ba mu da wani hadisi da ya nuna namiji ya fi mace. To malai ce wa'annan dalilan, yana nufin a hakika, to wa'annan dalilan da muke da su na cewa a babin yanci, a babin shaida, a babin gado, a babin kaza, a babin kaza, namiji yana da ninkin mace, to da ya ishe mu. To sai malai ce kaif, to kuma ma yaya, wasunanu thabitatu sarihatun bit tafdili, ga sunnoni nan tabbatattu ƙarara da suke nuni da fifikon.
So da yin sakamakon da za mu fita da shi, namiji dabbobi biyu, mace dabba ɗaya. In ba halin haka, to ko ɗayan aka yi yayi, amma a sani fa wanda ya biyun kuma to shi ke da falala. To wannan shine ƙarshen fasali na abin nan na 10. Sai fasali na 11, alfasulul hadiya ashar, fasali na 11, fi zikiril qardi fil haqiqati wa hukumiha wa fawaidiha, game da ambatan cin bashi don yin aƙiƙa da kuma hukuncin cin bashin ko a irin wannan yanayin da kuma fa'idodin yankawa yaro aƙiƙa. Malam ya yi hikima ne don ya tsaya kawai da ya halasta a ci bashi a yanka aƙiƙa, inda bai faɗa falalar ba wani sai ya ce kai su sunna ce. Kaza mutane ma akwai raina sunna. Za ba malai ba farilla ba ne, sunna ce. Shi sai yana ga ai duk abin da su yake ba farilla ba ne, idan an ce mai sunna bai da wata kima. A yana da kima. To sai ya hada da fa'idodin aƙiƙar, in mutum ya ji zai iya ƙoƙari ya ga cewa ya yi abin da ya kamata. Qala na yawwa, na'am, akwai bugun da ya sa fi zikiril gardi fil aqiqa, game da ambatan manufa. Ko da wannan wancan mai taƙiƙi Usman Juma'a, a Sheikh Usman Juma'a, shi ma ya kawo wannan lafazin fi zikiril gardi, game da ambatan manufar fil aqiqa, a aqiqa. To amma kuma in mutum ya kalli abin da bayanan suka kunsa, to bashin yafi, kalmar kardu ɗin tafi. Mutum zai iya jan layi ko ya sa kardun ko da bai share waccan ba. Babin da ya zo game da ambatan cin bashi game da haƙiƙa wa hikamiha, da mun ce hukumuha zai ɗaukar wa hikamiha, da hikimar cin bashin, wa fawaidaha, da fa'idar yanka haƙiƙar. Wannan zai fi a matsayin hikam, ba hukumuha ba. Ai hukumuha ya gabata a baya, ba ma tsammanin kuma babban malami irin shi zai zo ya riƙa wannan mi ara koma baya, da haka wancan zai zama hikam. Qala al-Khallal fi jami'ihi, al-Imam al-Khallal yake cewa a Jami'u Masaili Ibn Hanbal, babun zikirul qardi fil aqiqa, babin da ya ambaci cin bashi don yanka haƙiƙa. Cin bashi don yanka haƙiƙa. Ka duba yadda shari'a ke tsoratarwa da cin bashi. Bashi da rana a takure, da daddare ba bacci. In kuwa ga mutane bin shi bashi yana baccin shi kaman Ashabul Kahfi ko ango, da lallai bai karanta ba, bai ma fahimci sunnar Annabi ba. Annabi daga ci abin da yake roƙo Allah ya tsare shi, yana cewa da rinjayar bashi, in ci tafi in sha tafi tafi ciki na. Amma za ga wani shi yanzu wa zai bashi, in dai za a bashi, har ma za ga wani shi ya ci dubu sai ceto, ya ƙura duniya kenan. In sai an je lahira kuma jira yake kawai ya wanke kafa, Annabi ya cece shi wai su wuce. Ya kasa shiga gidan gwamnati a nan saboda 'yan sanda da jami'an tsaro, amma kuma jira yake a je lahira ya shige, saboda kila can mala'ikun ya san su. Mala ya ce wa ma yu'ammalu, da abin da ake burin samu, li ihya'i sunnati min al-khalaf, saboda raya sunna na daga mayewa. Mana wa ma yu'ammalu min al-khalaf li ihya'i sunna, da abin da ake sa rai da fatar samu na mayewa saboda an raya sunna. In har mutum ya ci bashi yayi aƙiƙa, ka lura da kyau, zai wuya ya daɗe sai Allah ya kawo mai fatai. In wani aikin hannu yake yi, kwatsam za a zo da aiki mai kauri a ce gashi yayi. In manomi ne, sai Allah ya buɗa nashi ya auki, kila ma har maƙota yan garin masu ci albarkaci. Bana dai masara ba za ta yi auki ba, amma saboda bawan Allah can ta kowa ma ta yi, kawai sai ta yi auki, ya ɗiba, ya cire na ci, ya cire na siyarwa, ya biya bashi. Da bai yi ba, ba za a bashi ba. Amma tun da ya nuna sunnar yake so ya yi, to Allah yana tare da shi. ثم ذكر رواية أبي الحارث، sannan ya ambaci riwayar Abul Harith, annahu qala li Abi Abdullah, ya ce wa Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal, Allah shi mashi rahama kenan, fil aqiqa, ya ce mashi game da aqiqa, fa in lam yakun indahu ma ya'uqu, akramaka Allah, idan amma mutum haihuwa bai da dukiyar da zai sai dabbar aqiqa, Wa min riwayati Salih an abi, daga riwayar Salih ibn Ahmad ibn Hanbal daga baban shi, shi kuma ce amsar ita ce inni la arju in istakarada an yu'ajjila Allahu lahu al-khalafa. Ina fata in ya ciwo bashi ya yanka, Allah zai maye mashi, saboda mai ahaya sunnatan min sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya raya sunna ce daga sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattaba ma ja'a anhu, kuma ya bi abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da kaga ya cancanci ko a maye mashi, saboda ai wannan mutumi lalle yana cikin abin nan munfiquna. Kullum kuma mala'iku na sauka, Allahumma ati munfiqan khalafa wa mumsikan talafa. A cikin riwayar Bukhari kuma Annabi ke cewa a cikin hadithi kudusi kenan, Allah madaukin sarki ke cewa anfiq unfiq alaik. Dan adam, ka ciyar zan ciyar da kai, ka ciyar kawai zan ciyar da kai. Daga cikin magabata, in kana so a ciyar da kai din, to dage yi iya abin da zaka kai ma ka taimaka, ko da baka ba wani abincin ba, da kalma ɗaya ka taimake shi ya samu, Allah shi kuma shi zai shige maka gaba. Kaga kai ko yanzu zaka iya taimakawa mutum ya samu garin rogo da siga da yar gyaɗa, kaga ka taimaka ya ci abinci ko? Kai yanzu zaka munanawa Allah zato ka ce kai ma da ya tashi ciyar da kai kuma gyaɗar zai da garin rogon zai ciyar da kai? Ina, ai kai kuma wushe nan can gaba zai kai ka, sai dai ai ta mamaki, ka ciyar ne aka ciyar da kai. Akasi kuma ka ƙi ciyarwar, Allah ya kau da kai ya ƙyale ka, ai ta ci ba a ƙoshi, ko ai ta ci amma baya amfani. To saboda ya raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya cancanci Allah ya maye mashi wannan rance da ya yi. Kafin ya mutu sai Allah ya bashi abin da zai biya, bal gobarar titi ma zai samu. Wa min fawaidiha, yana daga fa'idodin yanka aƙiƙa, annahu qurbanun, aiki ne na ibada. Wani wurin an rubuta yukarribu bihi, ko akwai bugun da aka sa ya takarrabu bihi anil mauludi fi awwali awqati khurujihi ila dunya, ko yukarrabu bihi ko yutakarrabu bihi. Aiki ne na ibada, yutakarrabu bihi anil mauludi, da ake kusantar Allah da shi a madadin jinjirin, fi awwali awqati khurujihi ila dunya, a farko farkon lokutan fitowar shi duniya. Kaga yaro ya zo a sa'a bisa tsari na shari'a, daga haihuwar shi sai aka ce a yanka. Kaga yankan nan aka yi, fa'idodin da ke ciki suna da yawa. Yanzu wajen siyan ma ka taimaki ɗan kasuwan, shi ma jarin shi zai gaba, ya ci riba da kai, ya amfana da kai ko ya abin yake. Kila ka siyo kafin su a yanka da kwana 3, kwana 4, ka ce ma yara a riƙo mai ciyawa ga 50-50. Da aka yanka, mahaucin da ya zo shi ma an sallame shi. Kila ba gaban laye ba ce, shi ma an ɗan yi kwanaki ba a samu aikin ba, shi ma an sallame shi, shi ma ya amfana. Yana zagayawa sai magiya, sai gishiri, sai citta a wuce. Sannan aka dafa a raba nama ko a raba ɗanye, wani jikin dama na makyarketar a samu ko da roman naman ne, shi ma kafar ka raya shi. Wani kuma an rabu da haɗuwa, sai aka haɗu. In ka fara lissafa fa'idodin za ga gasu nan birjik, wanda ya ƙi yankawa bai da ko ɗaya a wannan, bai taimaki kanshi ba, bai taimaki jaririn ba, bai taimaki abokan rayuwa ba, bai ma kanshi gata ba. To yaro a wannan dabbar an kusanci Allah ne a madadin yaron. Kamar a ce ga takardu an kawo na kowa, ina naka ganawa, ina naka ganawa, sai a ce ga kuma na wani da bai samu zuwa ba, ya zai ji? To wannan a madadin yaron ne aka nemi fada da dacewa da amsawa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wal mauludu, shi yaro, yantafi'u bi zalika ghayatal intifa'i, yaro zai amfana da wannan iyakar amfana, yaro zai samu wannan amfani. Kama yantafi'u bid du'a lahu, kamar yadda yaro zai yi amfana saboda addu'o'in da aka yi mashi, wa ihdarihi mawadi al manasiki, ko halartar ko zuwa da shi wuraren ayyuka na ibada na hajji. A ɗauki yaro a tafi da shi aikin hajji, ko jinjiri ne, zai amfana. Wal ihrami anhu, da yin harama a madadin shi.
Mutum zai tafi haji ya kwashi 'yan ƙananan yara a tafi da su. Mu Najeriya saboda talauci ba a zuwa, abubuwan sun yi abubuwa, amma ƙasashen da komi ya ji banda tsiya, ai za ka kawai mutum ya tashi gidan ma kaba ake kullewa kawai, har ƙananan yara 'yan shekara 2, 3, 4 su ma duk a kwashe a tafi da su. In ya so sai a umara sati 2 kawai, sai a yi hajjin jirgin yawo sati 2, saura kwana 2 Arfa kawai za ku tafi. A je a sauka a masauki a ta kaiwa da komowa. To amma mu daga Najeriya ba kasafai ba, sai 'yan ajin masu nauyi. Su kuma akasari daga Dubai ma za su iya wucewa, ko kuma daga can su dan wuce Dubai a siyo kayan hada-hadar yau da kullum, ko kuma a yi kasuwanci, wanda duka ya halasta. Wa gairi zalika, da makamantan haka. So da yanzu aka yi wa yaro addu'a za ta amfane shi. In aka tafi da shi aka yi mai harama a madadin shi, aka yi mashi aikin haji, aikin hajin zai amfane shi. To aƙiƙa ita ce ta farko da ya kamata a fara mashi, ta zama an mashi tsanantuwa da ita zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Malai cewa min fawaidihi, yana daga fa'idodin yankan aƙiƙa, annaha tafukku rihanal mauludi, tana warware ɗauri da aka yi wa yaron. Duk yaron da ba a yi wa aƙiƙa ba, kamar daga haihuwar shi an zo da wata sarƙa mala, an ɗaura yaron a jikin wani turken da ba a gani, mala'iku ke kula da wurin da Allah maɗaukin sarki. To da yanzu yaron kenan da zaka ce yi man kaza ba zai iya ba, a ɗaure yake. Kenan kai yaron dai bai da amfani a wajenka, yaron bai da amfani a wajenka. Ka haihu kana da 'ya'ya ko kana da ɗa, amma ɗan bai da amfani a wajenka. Me yasa? Saboda ƙin yankawa yaron dabbar haƙiƙa. To kana yankawa sai a ce a kwance yaron, yanzu yaron ya zama naka, zai amfane ka. Fa innahu murtahanun bi aqiqatihi, domin yaro a jingine yake da wannan aƙiƙa tashi, mana a jingine yake har sai an mashi aƙiƙar shi. Qala al-imamu Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa murtahanun an shafa'ati liwalidayhi, yaron a daure yake, a jingine yake, ba zai ceci iyayen shi ba. Da a ce a yi mutum haihuwa sai bai yanka wa yaron hakika ba, ma'aikacin gwamnati ne kila ko manomi ne, yanzu a irin wannan yanayin masara ɗaiɗai ce ba ta yi ba, a yi maka haihuwa zai ga ce wallahi tallahi ba hali, masarar bayan gari fa, ka je ka ci bashi ka yi. In ba haka ba, da a ce yaron zai koma kafin ya balaga, ƙananan yara za su, Allah zai ba su dama, izini da ya kiyama kowa ya nemo baban shi, ya kamo hannun baban, ya kamo hannun uwar, kuma an ba su automatic ticket in dai iyayen musulmi ne. Yaran kawai Allah ya ce mala'iku, duk yaron da ya zo da iyayen shi ku ƙyale shi ya shiga aljanna, baba ya sha, ya sha albarkacin mutuwar ɗan da bai balaga ba. To amma uban da bai ma ɗan shi aƙiƙa ba, uwar kawai zai iya tunawa. Ƙila zai iya raka ɗan uwan shi ko abokin shi kamo baban, ya kamo baban shi. Shi kuma nan uwar kawai zai kamo, ina babanka? Ban da shi. An mantar da shi, baban na can sai an lissafa. Kuma daga cikin laifin haddakin yin aƙiƙa, haddakin yin aƙiƙa. To kaga wace asara ta yi mutum wannan, yana kallo ila abokin shi da shi da aka yi mai haihuwar yayi aƙiƙa, kana kuna tsaye rana kusa da kawunan mutane, ƙwaƙwalwa na zaɓaɓɓaka, bala'i ye bala'i, kawai a zo a kama hannun shi, wani ina za ka yi? Ce aljanna, ɗana ne ka gan shi, ba kusa da naka aka haife su ba suka rasu a sati ɗaya, kai ina naka? Ka san ɗan wuta da bala'in ƙarya, ƙarya gun ɗan wuta. Littafin shi ba za a bashi a hannun hagu fa. Wa ma man utiya kitabuhu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. A filin kiyama ma ƙarya yake shimfiɗawa. Wallahi ni ka san akasari irin wannan littafan ba lokaci guda ake rabawa ba, ƙarya ne da an gama rabo. Nashi na nan ɗan leƙa ka gani. Walam adari ma hisabiya, ni ban ma san wani irin hukunci za a yi man ba, ya sani wuta zai je. Shine kuma ya laita hakanatul qadiya, da ma daga mutuwar duniya ba a zo nan ba. Ma a gana anni maliya halaka anni sultaniya, kafin ya ankara khuzuhu fagullu. Wannan ayar na ɗaya daga cikin ayoyin da ko ba fassara ba kai ka san khuzuhu fagulluhu. Wala mai tafsiri ko tsallakewa ya ma kowa ya gane fagulluhu. Ko 'yan sanda ne a China suka tare ka kan ka ji ɗaya yana ce ma ɗaya gulluhu. Ba ai wallahi ka fara jin China.
Ha ba tuni ka ji yaran gulluhu, kai ka san ko duka ko ɗauri ko da bai bai. Kamar wani malam yake ce haka fa kubu kibu fiha, kai da jin fa kubu kibu, kai ka san ba ce ku bashi ruwan daɗi ba, ko ce kai ku kifa shi kawai dai yayi. To wata kalmar waja rabbuka wal abin da menene dakkan dakka. To haka za a tafi da shi. To al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa wanda bai wa ɗan shi aƙiƙa ba, to ba zai ci gajiyar ɗan ba, ɗan ba zai cece shi ba a ranar lahira, a lokacin da iyaye ke matuƙar buƙatuwar irin wannan gatan. Har shi ne al-Imam al-Ghazali a cikin littafin shi Ihya Ulumuddin, akwai aikin da al-Iraqi yayi, in mutum har zai duba shi ya kamata mutum ya duba, wanda al-Iraqi yayi takhariji, yake cewa daga cikin fa'idar yin aure in an yi auren a haihu, daga cikin fa'idar in an yi auren a haihu, to a cikin 'ya'yan da aka haifa ɗaya ko biyu dai haka ko ba duka ba, wasu su mutu kafin su balaga, saboda ba ƙaramin jari ka zuba ba. Ana zuba jari ne da nerori, kai ka zuba da daloli, ba ma ai dala ma mai arha ce, kai ka zuba da dinar. In ka je dinar irin na Bahrain, dinari ɗaya haura ₦1,000 ta Najeriya. Kaga dala, in ana maganar dinar, to dala ma dole ta saurara, manyan su wuce. To jari ne ka zuba ba ƙarami ba, amma kuma ba shari'a ba ce mutum ya zo ya ce to shi dan ya family fulani ya ce to Allah ya sa wa ɗan auta ya koma. A wannan kuma Allah ya innamal a'malu binniyati, Allah ya riga ya gani. Qala Ata, ina ga mafi yawan rubuta Ata Ibnu Abi Rabahin ko kuskure ne, ba shi ba ne. Ata Ibnu Abi, wannan ne a wurin Ata Ibnu Abi Muslim al-Khurasani, akwai wanda aka rubuta haka ko? Ata Ibnu Abi Muslimin al-Khurasani ko al-Khurasani shine a wannan wurin. Amma Ata Ibnu Abi Rabahin ba shi ba ne. An haifi Ata Ibnu Abi Rabahin a shekara ta 27 bayan hijira, shi kuma wannan an haife shi a shekara 35 bayan hijira. Tare da cewa iya cewa sun an haife shi a shekara ta 60 bayan hijira. Shi Ata Ibnu Abi Muslim al-Khurasani an haife shi a shekara ta 60 bayan hijira, ya shi rasu a shekara ta 135. Shi kuma Ata Ibnu Abi Rabahin an haife shi a shekara ta 27 bayan hijira, ya rasu a shekara ta 114. So da aka kuskure ne na bugu malam ya sa wannan anan, maganar ba tashi ba ce kwata-kwata. Ata Ibnu Abi Muslim al-Khurasani yake cewa murtahanun bi aqiqatihi, yaron za a jingine shi har sai an mashi haƙiƙa. Me ake nufi? Ai yuhramu shafa'atu waladihi, za a haramta wa uban samun ceton ɗan shi, kamar dai wancan magana da Ibn Hanbal ya faɗa. So da haka ba zai samu ceton ɗan shi ba. Iyaye na ta samun ceton 'ya'ya, iyaye na ta cin gajiyar 'ya'ya, ko fa da yaron bai mutu ba kafin ya balaga, kada wani ya ce to ni yayin da ban maki kan ba duk sun balaga, no case. Ai mala akwai sauran rigima, ai akwai inda zaka ci gajiyar su. Ba kai mashi hakika ba ya haddace Qur'ani. Duk uban da ɗan shi ya haddace Qur'ani za a kai uban high table a filin alkiyama. In ba kai mashi hakika ba za a kai ka ba. Wallahi tallahi kana kallo ga wasu can a high table amma ba za a kai ka ba. Sannan idan ‘ya'ya suka sami aljanna ta can koli, uban shi kawai ya dai samu aljanna abin nan grade 1 haka, ya karama karama, third class ko ana yi dai da kai yafi ba a yi da kai, masha Allah dai bai tafi wuta ba, amma ɗan shi kuma su ne a firdausi. To kaga ɗan zai ji daɗi a ce an kawo uban shi kusa da shi. To sai Allah ya ce duk iyayen waɗanda suka shiga firdausi, ko da suna ƙaramar aljanna, a ɗauko su a kai su firdausi. To uban da bai ma ɗan shaƙiƙa ban da shi a wannan automatic upgrading ɗin, wannan almighty upgrading ne ma, promotion ne wanda ba wanda ya san iya yawan shi. Kana mutum na kallo za a ɗauke uwar a kai ta firdausi. In sun abin nan su ɗan riƙa zagayowa a ɗan zuwa gaishe ka, kana nan aljanna dai ta ƙasa, kai dai ba za ka damu ba, amma dai kuma ai da damuwar. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqqana bihim zurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in Bima kasaba rahin. To yanzu uba yayi asara kenan in dai mutum bai wa ɗan shi aƙiƙa ba, ko yaron ya rasu kafin ya balaga, ko yaron ya girma bayan balaga, to ba zai amfani uban ba a lahira. Kuma ‘ya'ya na da matuƙar amfani a lahira. Wasu ma malam suke cewa ko da uban ya riga ɗan rasuwa, idan ɗan ya yi sallah, kaga za a ba uban daidai ladar da aka ba ɗan. Idan ya yi azumi, in ya yi alkhairi, in ya yi mutunci, in ya kyautata, to uban da bai wa ɗan shi aƙiƙa ba, haka za a bar shi kamas a kabari, ya tashi da abin da ya mutu da shi. Kuma wallahi sai ya gani a hisabi. Ragon 30,000, wani ma 30? Ka iya nemo ta akuya ta 15 yanzu, an gama rabin layya kafin Kirsimeti ta zo, bunsara su tashi. Kuma in ka ankara ba haka maza ka siya yanzu ba, ka ɗaure shi a yi ta kula da shi, dusar waken soya, wane ne wane, yana ɗan kula da shi. Kaga kenan akwai haɗari mutum ya sakaci a mashi haihuwa a ce bai yi ba. Nan gaba za mu zo, ko da yanzu ka ankara da wannan haɗarin, ko yaron yana majalisar dattawa ka iya yanka mashi. Ko yana majalisar dattawa, ko kuma ka kira shi ka ce, to yaya kun yi salari? Ya ce masu kaurin nan zai shigo, ya turo 100,000. Ko kuma in za ka zo, ka zo da irin ragunan nan na Abuja, ba me za a yi da su sai ka zo. Yanzu a ce ban maka hakika ba ne, na fahimci akwai matsala. Ka je Abuja na amfana, za ka tafi lahira in ci ban amfana ba. Sai a yanka, sai a yanka kawai a ce hakikar wane ne. In kuma ana ga 'yan adawa in suka gane da matsala, sai a yi nikahu sirri. Dan yanzu yana kana sanar aka ji labarin, sai yanzu aka yi maka suna. To wallahi 'yan adawa sun suka taso ka. Shi yasa ma bai gyara hanyoyi, to ai mai suna ba. Kaza 'yan siyasa akwai mai da gyambo kari. Dan ciwon kai kawai sai kansa ci. To da haka mutum ya iya abin da zai ga cewa ya yanka wa ɗan shaƙiƙa. Ina ga za mu iya tsayawa a nan, sai mu tashi wa min fawaidiha. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar yaron da yakan zo shi kuma bai zo da rai ba.
Eh, Muhammad Salih ibn al-Uthaymin yake cewa in bai zo da rai ba, ba dole ba ne a yanka. Amma idan uban ya yanka kuma yayi. Amma in bai zo da rai ba shikenan, ba za a yanka ba. Amma in dai halittar shi ta cika kenan, misali wata 5, 6, 7 sai aka yi bari ko aka yi operation aka cire, amma halittar shi ta cika, in uba ya ce zai yanka shikenan. Dan kaga zai sa ma yaron suna yi, duk da bai zo da rai ba zai iya cewa sunan shi wani. To in ya yanka yayi, amma ba da tilasci ko umarni mai ƙarfi irin nan ya zo da a rai ba. Su da aka irin wannan mutum ce ba zai yanka ba, babu damuwa. Kila dama ragon rance ya bashin ya karbo, sai yaron bai zo da rai ba, kuma kila operation aka yi ana buƙatar a ɗan biya kuɗin ayyuka, sai ya sai da ragon a rage kuɗaɗen aiki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To kamar irin wanda ba mai hakikan nan da wuri ba har ya girma, wasu sai yanzu suna maganan kamar wai ya ci naman yaron ya iya ci.
A zai ci mana, a da kan shi zai ci. Ai kawai ina ga hikima ce ta Bahaushe don a rage yawan masu cin nama. Amma shi kan shi zai iya ci. Ya ce aje mashi karfata ko a aje ma farfesun kayan ciki, ya gayyato family and friend a zo a ci. To sai mu dakata nan. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.